Yadda za ka tabbatar da kasuwa tana uptrend sannan ka shiga kuma kasuwan ka ci riba a harkar cryptocurrency shine ka baya ka saurara ka ji. Yayin da kasuwa take uptrend, sai aka samu closing a cikin closing ɗin da muke karantarwa. So a wannan lokacin ne aka samu higher high, nice position. So sai ka jira ta dawo down trend. So fa idan ta dawo down trading, ba a wannan wajen kuma za ka shiga kasuwa ba. Ka tsaya ka ji da kyau. In ta dawo down trading shine aka samu higher low. In aka samu higher low, sai ka sa wato a waje din, sai ka sa support line haka. So kaga a wajen, kaga yanzu an samu harami, nice position. Bari mu ga confirm din harami, shine green candle. Nice, green candle din kuma ya wuce red candle ɗin nan. Confirm harami ya cika full full. A wannan wajen aka samu higher low. So sai ka jira sai ta yi breaking din resistance line naka. Idan kuma ta yi breaking resistance line, ya koma support line, saboda support line shine na ƙasa, resistance line shine na sama. Kaga ko idan ta yi breaking waje din, so an samu wato ko resistance line naka ya koma support line. Idan ba ta yi breaking ba, an samu double top. Double top kuma alama ce ta down trading. Sai ka jira ka gani ka ga me. Nice, ya yi breaking. Nice, an samu break of structure, BOS. Nice, kasuwa ta nuna ma confirm up trading take yi. So duk wannan wajen ba fa wajen fa shiga kasuwa bane ba. Wait, jira kasuwa ka ga me za ta zana. Yayin da ta dawo baya a wajen da aka samu higher high, aka ƙara samun wani higher high, wani closing again. So nice, sai ka jira. Nice, an samu wani engulfing. Kaga an samu higher high guda biyu kenan, an samu higher high guda biyu. So yanda ta fall back to wannan layin naka, resistance line da ya koma support line, wajen shine wajen shiga kasuwa. Ka ji da kyau, wajen shine wajen na an samu harami. Bari mu ga confirm din harami. An samu harami, eh, an samu harami. Bari mu confirm din harami, me zai zana na ayya. Dan small candle ne, bai wuce green, bai wuce red candle din ba. Da ya wuce red candle din shine an samu wato ko confirm na harami. Nice, double bottom. Eh, wayo Allah na, an samu wato ko confirm na shiga kasuwa. Eh, sai ka shiga kasuwa a wajen. Nice, kai engulfing, wani confirm din kenan. Higher low, wato ko a higher low na biyu zaka shiga kasuwa. Confirm, higher low na biyu zaka shiga kasuwa, kuma daidai da wajen da resistance line naka ya koma support line. Idan ba haka ba to wajen shiga kasuwa ba, duk closing din da muke koya ma ba zai ma amfani ba, sai ka san ka'idar wajen shiga kasuwa. So wannan shine ka'idar wajen shiga kasuwa. Gashi nan an samu wato ko double bottom, kuma an samu engulfing zungurere. Nice position, kasuwa za ta yi up trading kenan. Wato ko sai ka jira ka gani, duk lokacin da aka samu higher high guda biyu kuma bai yi breaking din wato ko resistance line naka ba, so wannan lokacin sai ka fita daga kasuwa. Eh, an da ya samu riba ko ma yaya ne, in ma baka san su ba, so kamar ka fita daga kasuwa dai ka samu riba. Wannan shine ka'idar harkar cryptocurrency. Amma ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu kawo muku waɗansu ka'idodi wato ko na harkar cryptocurrency. Wannan shine alamar kasuwa tana up trading kenan, a dinka samun break of structure, a dinka samun break of structure, wato ko resistance line ya koma support line, resistance line ya koma support line.